Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙauna Biyu, kashi na 18. Cikin azabar zafin kishi, ya ce, "Karki kuma gigin kira min sunan wani ƙato a gida, kana jiki kuma da kike magana halak ɗina ne, ina da hurumin ratsa ko ina da ke jikinki. Kin ce ko yatsarki ban isa sake taɓawa ba ko? To kuwa yau bari ki ga yadda ake zallar isa a nan." Cikin haɗe fuska ya ce, "A yau ɗin nan ba sai gobe ba, zan isan, za ki tabbatar ni isasshe ne." Ya yi maganar idanunsa na fitar da zallar fitinar da ke dankare a cikinsu. Zumbulelen himar ɗin da ke jikinta ya fusge a haukace tare da yin jifa da shi. Ido ya zuba ma ƙirjinta cikin sarƙewar numfashi ya janyo ta cikin jikinsa, ganin guntun kayan da ke sanye a jikinta, tare da manna ta da jikinsa yana ɗaura kansa saman tsayayyun ƙirjinta, ya rinƙa shakar daddaɗan ƙamshin da jikinta ke fitarwa. Ita kuwa ture shi take yi tana faɗin, "Ni ka sake ni, ka ƙyale ni." Cikin wani irin amintaccen sauti ya furta, "Sunshine." Bata kula shi ba, amma zuciyarta na ci gaba da bugu. Jin again ya kuma kiranta da ɗayan sunan. Cikin rawan da jikinsa ya soma ya ɗaura hannuwansa saman ƙirjinta. A ninayen gaban riganta ya soma ɓallewa. Da sauri cikin fushi ta buge hannunsa. Tana cewa, "Mene hakan? Ni bana so, ka bari, ka bar ni, bana so. Na ce ma ka bari, bana so, ka ƙyale ni." Sake jawo ta jikinsa ya yi cikin rawar murya ya furta, "Kina so mana. Abin da kike so ɗin ne zan ji tausayin ki na miki." Cikin alamun kukan da ta soma, ta ce, "Wallahi ni ban ce ma ina son komai ba, kuma idan ka cuce ni Allah yana gani kuma shi ne majiƙan bayinsa." Ɗaukar ta ya cilak yana ƙarasawa gaban ƙofar bedroom nata, da ƙafarsa ya tura ɗakin jiki na karkarwa, ita kuwa zuwa lokacin baki ɗaya tsoro ya gama baibaye ta, ganin yadda jikinsa yake wani irin mazari, ga bugun zuciyarsa da take ji, ga kuma azabar da ke fusgarta na ciwon marar da ke mata. Tamkar wani tsohon zakin da ya shekara neman abinci bai samu ba, haka ya shiga romance nata. Sama-sama take jinsa, domin ciwon da marar take mata ya riga da ya rinjaye ta. A daidai lokacin da ya samu nasarar raba ta da kayan jikinta, a kuma daidai lokacin ne numfashinta ya tsaya cak da bugu, sakamakon ɗaura tongue nashi da ya yi saman nipples ɗinta, ya musu wani irin tsotso, sai da ya kusan mintuna 3 kafin ya gano ma bata numfashi. Hankali tashe ya shiga girgiza ta yana faɗin, "Fatima, Fati, Fatima, mene hakan? Da wasa nake miki, babu abin da zan miki, ki tashi kin ji?" Sai kuma ya wawuro ta baki ɗayanta, sai kuma ya dakata, jin kamar hannunsa sun taɓa laima. Saurin kallar wurin yayi, wata wawuyar ajiyar zuciya mai ƙarfi ya saki lokacin da ya fahimci period nata ne ya zo kenan, domin ya san irin bakar wahalar da take ci a yayin period nata, a ta dalilin je, domin shi da kansa ya sha kai ma Ammi alluran da ake mata ta hanyar je idan ya bashi saƙo. Hakan ya sa ya je ya samu ‘yar nutsuwa, kai tsaye bai dire ta ko ina ba sai cikin bedroom nashi. Guntun wandon da ke jikinta ya zame mata, ya zira ta cikin bathtub wanda ya tara ruwan ɗumi, amma har lokacin bata ko motsa ba. Wanka ya mata tsaf ya tsaftace mata jikinta, kwantar da ita ya yi tamkar wata gawa, pad da pant nata ya ɗauka ya sanya mata, sai kuma ya dafe kansa ganin ya manta kayanta, sai kawai ya ɗauko mata wani t-shirt ɗin rigarsa wanda ta zo mata har cinya. ‘Yar kit box nashi ya ɗauko, yana haɗa ruwan allura tare da yi mata. Wata ajiyar zuciya ta ja ƙaƙƙarfa, wani ɗan madaidaicin bowl ya samo tare da ɗebo ruwan zafi, ya samu ƙaramin towel ya shiga ɗan daddanna mata mara. Ya ji ta kuma sakin ajiyar zuciya tare da yin juyi tana mirginowa jikinsa. Fahimtar da ya yi ta farfaɗo ne ya sa shi rungume ta tsam-tsam a jikinsa, yana jin zuciyarsa na ci gaba da bugu. Haka barci ya awon gaba da shi ba tare da ya shirya ba. Washe gari sabun tatin ta farka, ganin ta inda bata yi zata ba ne ya sanya ta wani irin waro idanu waje. "Mene ya kawo ni nan kuma?" Tambayar da ta fara jifar kanta da shi kenan. Saurin dafe kanta ta yi tuno da abin da ya faru da ita a daren jiya. A rikice ta duro a gadon, sai kuma wani dubun mamakin ya kuma kume ta, ganin rigarsa sanye a jikinta. Ya Rab, wai me ya hakan? Sai kuma ta yi saurin barin ɗakin cikin tafiyar sassarfa har da haɗawa da ɗan gudu-gudu ma, wai gudun kada ya dawo ya same ta a ɗakin. A guje ta faɗa bedroom nata kai tsaye kuma ta faɗa cikin bathroom, wandonta ta zame da shirin yin fitsari, sai kuma ta ga sabon wani abun tashin hankali. Hakan ya sa ta kai zaune a cikin bathroom ɗin, tare da ta karkarewa ta saki wani uban ihun kuka da azabar ƙarfin gaske. Ai bata kuma dawowa hayyacinta ba, ta kai kallonta zuwa ƙirjinta, wayyo Allah. Ai kuwa nan ta saki wani azababben ihu tare da furta, "Wayyo Allah, na shiga uku na, na lalace.
Shikenan ya gama gane min komai, wayyo ummina. Shikenan ya riga da ya gani, ya ɓata miki ni, ya yi fatali da tarbiyyar da kika min. Wa ma ya sani ko har da fyaɗe ya min, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Aliyu da tun tashinta ya ji motsinta lokacin yana cikin bathroom nashi. Bayan ya fito ne da niyyar bin bayanta ya zo tsakiyar falonta kenan, ya ji uban ihun da ta saki. Hakan ya sa hankali tashe ya cikin bedroom nata, domin duk tunanin shi ya fi bashi wani abu ne ya faru da ita. Yana shiga ya ji tana barkata waɗannan maganganu. Ai kuwa mene zai yi in ba dariya ba? Duk yadda ya so da shanye dariyar ta ƙi shanyuwa, haka ya sa shi sakin abarsa. Hankali kwance ya kutsa kansa cikin bathroom ɗin da ke dama bata rufe ba. Tana tsaka da maganganunta marasa fasali, kawai sai tsayuwarsa ta ji a kanta. Hakan ya sa ta sake fasa wata uwar ƙarar. Wani irin janyo ta yayi ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa. Kanta ya ɗago tare da zuba mata narkakkun idanunsa wanda suke a narke, suke kuma cike da wutar sha'awa. Murya a sarƙe ya furta, da dukkan alamu ɗalibar nan babban darasi take buƙata daga mijinta. Bismillah, idan kin shirya daga yau za mu fara babban darasi mafi ƙololuwar lada kai tsaye. Yana faɗin hakan ya haɗe bakinsa da nata, yana wani irin zuƙo yawunta tare da haɗiyewa. Idanunsa da suke a lumshe ware tare da zuba mata su tsakiyar nata idanu. Babu abun da yake hangowa tattare da ita, sai wata iriyar tsantsar wutar fitina. Wani irin nannauyar numfashi ya sake, lokacin da ta kai hannunta da nufin ture shi a jikinta, hannunta bai sauka a ko'ina ba sai saman mararsa. Hakan ya sa ya fara tangal-tangal yana shirin kaiwa ƙasa. Ita kuma ganin yana shirin zubewa ne ya sanya ta sake cakumo shi, tana ƙanƙame ƙugunsa. Shi kenan ta kashe miki ni Amina. Ya faɗa can ƙasan zuciyarsa. Yana jin wani irin abu mai wuyar misaltuwa na bijiro masa. Saurin dafe bangon bathroom ɗin yayi, daga inda suke tsayen ya miƙa hannunsa tare da sakar musu shawa. A bazata ta ji saukar ruwan sanyi a jikinta, hakan ya sanya ta cusa kanta tsakiyar ƙirjinsa, tana sakin zazzafar numfashi a gajarce. Yarinyar nan? Ya kuma faɗi lokacin da hucin numfashinta ya sauka saman faffaɗan ƙirjinsa, da iyaka singlet ce sai dogon wandon jesi, bai kai ga zira rigar ba ya ji ihunta ya fito. Kashe musu shawan yayi, bayan ya tabbatar da cewa ruwan ya wanke su tsaf, kayan jikinta kam dama ba a maganar su. Da wani irin sauri ya sake ta yana juya mata baya. Taku ɗaya biyu a na uku ya bar falon, gudun kada ta yi gamo da halittarsa da ta gama tashi, ta bayyana zalamar ta miraran. Duk uban kiran da Amna take masa da shigowar ta ɗakin kenan take ta kwala masa bai sa ya jiyo ba, domin ko da wasa baya fatan ta ga yanayin da yake a ciki. Sosai ta sha kukan takaicin ganinta da yayi babu kaya, hakan ya sa ta ci alwashin rama kalle mata jiki da yayi. Shi kuwa boss ɗin namu kai tsaye bathroom ya nufa, zuwa lokacin numfashinsa har fusga yake, don wani mugun feelings ɗin da ya ji yana shirin zautar da shi. Ruwa mai tsananin sanyin gaske ya sakarwa kansa sosai, idanunsa lumshe, duk wannan abin ya ƙi kallar jikinsa, har yanzu yana jin yadda mararsa ke harba masa. Maimakon ma ya ji afuwar hakan, sai ma tsintar kansa da ya yi da jin mugun feelings fiye ma da farkon. A haukace ya jawo ɗaya daga cikin towel yana ɗaurawa a jikinsa, tare da wucewa kicin kai tsaye. Idanunsa har rufewa suke tsabar jarabar da ke cinsa. Ruwa tafashashe ya ɗiba tare da jefa Lipton, ya matse lemun tsami guda huɗu a ciki manya. Ya kafa kansa, duk kuwa irin yadda ruwan yake fidda tururin zafi, hakan bai dame shi ba. Shi dai babban burinsa wutar sha'awar da ke damunsa ya samu ya ragu ko yaya ne. Cikin 10 minute kuwa wani irin gumi ya shiga keto masa ta ko ta ina. Kana sannu a hankali ya tsinci kansa cikin ɗan samun relief kaɗan daga matsanancin feelings ɗin da yake ji. Da ƙyar ya miƙe yana haɗa hanya ya nufi upstairs nashi. A wahalce ya faɗa saman gadonsa tare da soma sakin ajiyar zuciya. Ina son ki Fatima Al-Mustapha Wazir. Ina tsananin ƙaunarki fiye da kowa da ke cikin wannan duniyar. I can't live without you, Jan. I am myself. I don't know what kind of so do I do, Fatima. I just know that I love you with all my heart and soul, my sunshine. Haka dai Aliyu ya yi ta sambatunsa tamkar wani zararre. Ko ma na ce ya zare ɗin ne a cikin waɗannan 'yan kwanakin. Domin ni dai na san Aliyu Muhammad Nasir baya a cikin hayyacinsa ne. Silifas ta zura tana nufar cikin falonta, da ke dama idan jinin ya zuba shi kenan maganar ya ƙare. Direct kuma kicin ta nufa. Cikin sauri-sauri ta shiga haɗa lafiyayyen girkinta. Bayan kammala komai zuwa lokacin 10:40 AM, bathroom ta koma ta sake ɗauraye jikinta. Doguwar rigar material ta saka baƙi, wanda ya amshi kyakkyawan surar jikinta. Basket ɗin da ta ware na Ammi, ta ɗauka tana nufar ɓangarenta. Duk kuwa da cewar Ammin ta ce ta bar shi, ta daina wahal da kanta. Amma ta ƙiya, kullum ta yi girki sai ta kai mata. A hankali ta sawo kanta cikin tsakiyar falon, hannunta riƙe da wani haɗaɗɗen basket da kullum take amfani da irinsu wajen haɗo ma Ammin lunch. Zama ta yi tare da ɗaura Amna a cinyarta.
A nutse ta ce, "Barka da safiya, Ammi." "Barka, mun tashi lafiya, autar umminta?" "Lafiya lau, alhamdulillah, Ammi." Ta faɗa tana tura basket ɗin da ke riƙe a hannunta, sai kuma ta kama wasa da yatsun hannunta. "Masha Allah, Ubangiji ya yi albarka ya kuma haɗe min kawunan kuri guda har ranar da zan ga 'ya'yanku." Kanta ta sunkuyar ƙasa tana ci gaba da wasa da yatsun hannunta. Shi kuwa boss ɗin a can ƙasar ran shi yake faɗin, "Ai ya ma kusan haɗewa, Amina, domin na fi ki buƙatar hakan." Sai kuma wani irin murmushin da bai shirya wa zuwan shi ba ya subuce masa. Irfan ne ya kafe yayan nashi da tsayayyun idanunsa masu kama da nashi. Sai kuma aka yi katari kamar an ce ɗaga kanka. Ya kuwa ɗaga yana sauke ganinsa akan Irfan ɗin. Girarsa ɗaya ya ɗaga mishi tare da ɗaga kafaɗunsa alamar na ga komai. Da ido ya masa zan kama ka ne. Ko inda yake bata yi marmarin kalla ba. Irfan ne ya gaida ta, ita kuwa a kunyace ta amsa shi. Ganin kuma su Ammi a falon ne ya sa dan dole ta ɗan saci kallonsa kaɗan tare da furta, "Good morning, Papin Amna." Wani irin lumshe lumsassun idanunsa ya yi jin yadda muryanta ya ratsa shi. Jikin kujerar ya koma yana ƙara yin relax, yana sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Da idanu ya bita, ita kuma dama bata yi tsammanin amsar nashi ba, don haka ta ci gaba da murza hannunta. Kamar kuma daga sama ta ji saukar muryarsa cikin kunnuwanta. A fusge furta kalmar, "Morning, how are you feeling today?" "Morning, how are things?" "So boring." Ta amsa jikinta na ɗan rawa kaɗan. Ring ɗin da ‘yar ƙaramar wayarta ta soma shine ya taimake ta wajen miƙewa tana barin falon baki ɗaya. Da wani irin azababben kallon ƙasar nan ya bi bayanta, yana jin tsikar jikinsa na ci gaba da tashi. Sassanyar ajiyar zuciya ya sauke, gami da turo tongue ɗinsa a hankali, ya lashi lips ɗinsa. Cikin yanayin kasalan da ganinta ya haifar masa, yawun da ya tsaya masa a makoshi ya haɗiya, saboda ganin yadda mazaunanta ke juyi, ya sa shi jin sha'awar kasancewa da ita na har abada. After 2 weeks, a cikin waɗannan satikai biyun abubuwa sun faru da dama, ciki kuwa har da zaman Queen da Aliyu da ya fara sauyawa daga yanayi na kai da kai zuwa wata iriyar shakuwa, sakamakon shiga sabgar juna da suka fara. Za ku yi mamaki sosai yadda al'amura suka canza musu, amma fa ya sha bakar wahala kafin ya samu ya shawo kanta. Zama suke gwanin birgewa mai tafe da zazzafar soyayya, sai dai ita ta ƙi bayyana masa soyayyarta, domin ita a ganinta tata soyayyar ta jima da zama shuɗaɗɗiya. Amma tana girmama shi kam, tana ba shi kulawa cikin sakewa. Komai dama aka ce yana da rana, ga dai zaman Aliyu da Fatima ya canza daga wani mataki zuwa wani babban matsayi na daban. Sai dai duk wannan abun, duk lokacin da Aliyu ya nemi da ta bashi haƙƙinsa, nan take take birkice masa, ta yi ta kuka, domin ita ta yarda su yi zama irin na abokai ne. Amma kan bata shirya ma wannan babban al'amarin ba, bata yarda da wannan zancen ba, tuni kuka ya zame mata abokin rayuwa, don duk lokacin da ya yi yunƙurin hakan, kuka take sosai ba na hankali ba, ba kuma wanda hankalin zai iya ɗauka ba. Gani take da zarar Alin ya raɓe ta shikenan ta ci amanar Aliyu Shirem, masoyinta, nurul kalbinta. Hakan ya sa Aliyu ƙoƙarin danne duk wani fitinarsa, domin yana so ya bi ta a sannu ne, baya son nuna mata ƙarfi. Shi yasa ya ajiye komai a gefe, yake nuna mata asalin zallar ƙaunar da yake mata. A hankali ya mai da ƙofar bedroom ɗin ya rufe, tare da juyawa ya sauke fitinannun idanunsa akan Queen ɗin da ke kwance cikin wasu haɗaɗɗun riga da wando na barci dogaye masu tsantsi. Gashin kanta wanda ya baje akan filo ya bi da kallo. Wata matacciyar ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi ya sauke tare da ɗan jingina bayansa a jikin ƙofa. Yadda ta baje ta yi ɗaiɗai shi ya fi komai tafiya da imaninsa. Cibiyoyinta sun baje, hannunta ɗaya makale da wuyan Amna ta sakale ta da shi. Ga wani irin fitinannen ƙamshinta na tashi mai tafiya da numfashin mutum. Sexy eyes nashi ya zuba mata, yayin da a ransa yake jin wani irin matsanancin so da kuma shauƙinta na ɗibarsa. Ɗan numfasawa ya yi a hankali tare da ƙarasowa cikin ɗakin. Rashin sanin cewa barci take yi ne yasa ya kira sunanta cikin wata sassanyar murya. Ganin shiru bata motsa ba ne ya sa shi zama a bakin gadon a hankali, ya ɗan rankwafa tare da sa hannunsa ya janye lallausan gashin da ya baje a saman fuskarta. Tozalin da ya yi da kyakkyawar innocent face ɗinta wanda ke ɗauke da busassun hawaye ne ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya tare da sakin wani shu'umin murmushi mai ɗauke da ma'anoni daban-daban. Amna ya gyara makwanciyarta. A hankali ya kai hannunsa ya shafi gefen fuskarta. Cikin muryarsa da ya ƙasa sosai ya furta, "Baby doll, rigima koyaushe cikin kuka." Ganin barcin nata ya yi nisa ne ya sa a hankali ya kama kafaɗunta tare da ɗan juyo da ita, ya zama na suna fuskantar juna. Idanunsa ne suka sauka akan ƙirjinta wanda kusan rabinsu suka bayyana ta saman rigar da ke jikinta sanadin tsantsin da rigar ke da. Take ya ji tsikar jikinsa ya yi wani irin zuba yum, yayin da tashin farko ya ji wani irin abu na yawo a duka sassan jikinsa. A duk lokacin da zai ci karo da surar jikinta ba ƙaramin rikicewa yake ba. A nutse ya saka hannuwansa ya ɗan rungumo ta. Saukan lallausar fatar jikinta akan nasa jikin ne ya yi sanadiyar miƙewar tsikar jikinsa.
Take ya ji ƙofofin sadarwa da tunaninsa sun tsaya cak, yayin da taushi da kuma laushin jikinta suka birkita tunani da lissafinsa lokaci ɗaya, suka kuma saukar masa da nauyar kasala. Idanunsa da suka ɗan soma cewa ya zuba wa kyakkyawar fuskarta, wacce ta yi smooth take kuma shining ɗin kyau. Gyara kwanciyarsa ya yi tare da ɗan ware idanunsa, wanda suka sauya daga normal zuwa sexy emotion. Soft lips ɗinsa da suke masifar burge sa ya zuba manarkakkun idanunsa. Tamkar kuma wanda aka zabura ya saurin miƙewa tsaye yana barin ɗakin baki ɗaya. Samansa ya nufa, lokacin ƙarfe 2n dare ma ya wuce. Zaune suke a cikin falonta, inda ta yi matashin kai da cinyarsa. Yana sanye cikin kayan shan iska, in banda tashin ƙamshinsu babu abun da ke tashi a falon. A hankali ya shiga shafa gefen fuskarta cikin salo na jan hankali. A shagwabe ta ɗan juyo da fuskarta tana ɗan kallonsa, sai kuma ta ɗan turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. A narke ta furta, "Ayya Abu Amna, ka bar ni na je gida yau ɗai. Kaga ban taɓa zuwa ba, ka ji Abu Amna?" Kwanciyar ta ya gyara mata saman jikinsa, a hankali ya kawo bakinsa daidai saitin kunninta. "Fatima," ya kira sunanta cikin wata iriyar silent voice ɗinsa da ke bayyana tsananin ƙaunarta. "Kina son zuwa ganin umminmu ne?" Da sauri ta ɗaga masa kanta cikin tsantsar farin ciki. "To shikenan, zuwa an jima ki shirya sai na kai ki." Da wani irin farin ciki ta saka hannayenta tana cikuikuye jikinsa, kafin ta sakar masa wani irin zazzafar French kiss a gefen wuyansa. Idanunsa ya lumshe yana jin yadda kiss ɗin ke ratsa ko'ina na jikinsa. Zamewa ya yana kwanciya tare da ɗora ta saman ruwan cikinsa. Sexy eyes nashi ya zuba mata, yana jin wani irin abu mai kama da magnet na fusgar shi zuwa gare ta. Cikin zumuɗi ta tashi a jikinsa tana yin ɓangaren su Ammi. Ammi na tsaka da aikinta, Queen ta faɗa cikin falon. Ganin bata falon ne ya sanya ta binta kicin domin ta jiyo motsinta a can. Cikin matsanancin farin ciki ta ce, "Ammi, ina Angel, har yanzu ba a taso su ba?" "Kin san da ke yanzu ka'in da na'in sun koma karatu, ke da ganin Amna kan sai goshin magariba." Dan maraice idanunta ta yi tare da furta, "Ayya Ammi, dama fa na zo sanar mata ne cewa fafinta yau dai kam mun ci gari, ya bar ni zuwa gida." "A a iye, masha Allah, ki ce yau da kin ci tiya kenan, kuma gashi yar gaban goshin naki bata nan." Bakinta ta ɗan tura tare da furta, "Ni kam da na san za a bar ni fitar nan, Allah da bata je ba." Sai da ta ɗan murmusa tare da furta, "In banda abinki Fatima, ai ba yau farau ba, kuma ba yau ƙarau ba. Wata ran in ba a je ba, wata ran ai sai a je." Ita dai ba yadda ta so ba, haka nan ta haƙura ba don ta so ba. Sai kuma ta kama wa Ammin wani aikin suka ci gaba da yi tare. A hankali ya sanyo kansa cikin falon. Yau kan complete cikakkiyar shigar Hausa Fulani ya yi, cikin wani ɗanyen bowel na maza baƙi mai rodi-rodi. Sai hular da ya sanya wacce ta shiga da kayan sosai. Tsintsiyar hannunsa ɗaure da wani rantsatsiyar watch wanda ya haska farar fatar hannunsa. Sumar nan ta sauka ta ƙasar ƙeyarsa, sai wani irin maiƙon kyau take. Hannunsa zube cikin aljihun wandon, wanda dukkan alamu suka gama bayyana cewa wanka ma yayi. Ganin babu kowa a falon ne ya sanya shi nufar kicin ɗin kai tsaye. Da sallama ya shiga kicin ɗin, Ammi ce ta amsa shi. Idonsa na kanta ya furta, "Ammi, na je unguwa." "To mai sunan manya, sai ka dawo." Hannuwansa ya sanya ya ɗan shafi ƙasan ƙeyarsa yana yin waje. Cikin siririyar muryarta ta furta, "A dawo lafiya." Wani irin daɗi ne ya ji ya ratsa ko'ina na jikinsa. Maimakon ya amsa, sai kawai ya fice a falon ma baki ɗaya. Shi da ya fita kai tsaye ma keken boutique clothing store nashi ya nufa. Sosai ya jidi kaya kamar hauka, wanda har ni ma kaina ya bani mamaki. Daga nan kuma gidan Hajjo ya nufa ya je suka gaisa. Ai kuwa ya yi da na sanin zuwansa, domin maganganu ta ringa ɓaro masa ta ko ta ina. Inda ta shiga ce masa ita fa bata ji labarin samun ƙaruwa ba. In kuma shegen zafin kansa ya sanya shi gaza kusantar matarsa, to wallahi za ta haɗa shi da ubansa ya masa faɗa ya kusanci matarsa. Idan kuma baya da lafiya ne ya fito ya faɗa mata, ta shiga jeji ta haɗo masa sassaƙe. Ko da ya koma gida, tuni lokacin har ta shirya cikin lafiyayyen leshin ta ruwan zuma, ta ɗaura mayafinta mai ɗan girma, sai da ta biya ta ma Ammi sallama kana ya ɗauke ta suka ɗauki hanya. Cikin tarin nutsuwarsa yake mirza tarin motar, ɗayan hannunsa cikin nata hannun yana mirzawa. Cikin wani irin silent voice nashi ya ce da ita, "Da dukkan alamu Hajjo ta gaji da ganin ki babu ciki, don haka sai ki shirya amsana a matsayin miji, ki bata jikokin da take da buƙata." Hannunsa da ke cikin nata ta matse da ƙarfi, tana jin yadda wani irin matsanancin kunyarsa ya gama baibaye ta. Da kuwa ta kife kanta a cinyarta bata kuma yarda ta ɗago kanta ba har suka ƙarasa gida. Har gidan ya shiga da matarsa tun da dama gidan ba baƙonsa ba ne. A farfajiyar gidan ya yi fakin, tun kamin ya gama daidaita fakin nashi ta fita tana zurawa a guje cikin gidan. Ummi tana zaune a saman kujera ta kunna kallo tana kallar Sunna TV. Domin gidan shiru, yaya je na Indiya, shi ma Nuran na gidansa. Abba kuma na wurin aikinsa. Babu zato babu tsammani kawai sai ji ta yi an faɗo jikinta.
Hakan ya sa a ɗan firgice ta furta, "Subhanallah." Wata mahaukaciyar dariya Queen ta kwashe da ita, tare da furta, "I miss you, my ummi na. Na yi kewar ku ke da abba na da su yaya Nuren da yaya Je. I miss you all my family." Ta ƙarasa maganar tana rungume umminta. Ajiyar zuciya ummi ta saki tare da sakar mata murmushi, sai kuma ta juyo da ita tana zaunar da ita kusanta. "Oh Allah, wai har yanzu ke kan baki hankali ba, Fatima?" Ummin ta faɗa tare da tsare ‘yar nata da ido. Bakinta ta ɗan tura gaba cikin shagwaba da sakalci ta ce, "Ashe duk missing naku da na yi ke baki nawa ba, ummi? Tun daga zuwa na har kin fara min faɗa?" Lallai, su Queen gidan shagwaba, ko yaro ƙarami haka ya ganki ya barki. To fa, lallai kam. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.